أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar mukalla, salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akar mukalla, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri din, wanda kuma insha Allahu sakamakon wata rana wadda take tana ƙara kusantowa, wato rana ta sallah. Mun san cewa wannan rana akwai bayan Allah wanda suke tashi da layya. To za mu so mu ji daga Hujjatul Islam hukunce-hukunce ita wannan layya ɗin da abin da ya kama da haka, da kuma wace dabba ce cancanci a yi ita wannan layya, sannan kuma shi wannan nama ɗin in an yanka shi ya za a yi da shi insha Allah. Mutum ne zai sa shi cikin gidan shi duka baki ɗaya, ko kuma akwai waɗanda ya kamata su ma ya ɗan taimaka musu ko ya rarraba ya bada insha Allah. Za mu je dai daga wajen malam insha Allah. Akram kallam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah dai a gurguje zai zamanto za mu ɗan faɗi wasu hukunce-hukunce na abin da ya shafi layya. Idan kuma mun samu dama mu gangara mai magana akan abin da ya shafi sallar idi. Duk da dai ba yau ba, dama mun saba tattauna wannan mas'ala ɗin a lokuta daban-daban, a shekaru daban-daban, tun lokacin da Allah ya sa muka fara waɗannan shirye-shirye. To ala ayi halin muna magana ne akan cewa wancan kaga muna magana akan sallah, sai muka ce to ai duk cikin ita ma abin da ya shafi duk abubuwa ne da suke da alaka da abin da ya shafi su sallar idi da sauransu, wanda yawa bi sura amma ta ɓangaren abin da ya shafi sallar idi.
wato ibada bi sura
To amma kafin nan akwai matsala ta wannan layya wacce kuma yanayin tambayoyi da yawa, sai muga kaman wai da in muka yi karatu na bara to shikenan ya wadatar. Ala ayi halin ba tare da mun tsawaita ba, ita abin da ake magana akan ana cewa ita layya da Bahaushe yake cewa layya, ko ba haka ba ne? Yawwa, a Larabci ana ce mata al'udhiyya, jam'inta ana ce masa al'adahi. Ko shi kuma idin na babbar sallah ana ce masa idun nahar ko kuma idul adha ko kuma al'idul kabir.
To ga wata.
Ana gaya masa haka.
Duk sunayensu Allah ga ta
Muna cewa mu ma babbar sallah ko idin ko sallar layya, haka ne ko? To ala ayi halin, almuhim shine ita wannan da ake ce mata al'udhiyya, wato layya, za mu ga cewa malamai sun yi bayani a kanta. Kuma mun sha yin bayani cewa da yawa akan ce ai layya muna da layya kala biyu, layya ta wajibi da kuma layya ta musahabi. Layya wajibi ita ce wacce masu hajjin tamattu'i suke yi a abin da ya shafi a Makka, a Amina kenan, lokacin da suke yin suka yi hawan Arfa, suka sauko aka yi Arfa, washe gari zai zama an tafi Mina, sai kuma a je a yi jifa. An aka yi jifa aka jefa akaba, sai a dawo sai a yanka hadaya ga wanda yake hajji na tamattu'i. Wannan ita ce ake ce mata layya ta wajibi, wanda muka fi saninta da hadaya. Amma wannan shi kuma Abin da ya shafi layya da muke, wato wannan layya ita ce abin yankan da mutum zai yanka. Shine tana nufin cewa abin yanka wanda mutum musulmi zai yanka, shin a Makka yake ba amma ba aikin hajji yake ba, ko kuma a wani gari yake a ko'ina a faɗin duniya ko, amma shi wannan mutum idan ya zamanto zai iya yin yankan, zai iya yin layyar, ko tunda wannan kenan, wato shine yankan da mutum zai yi, sawa'un mutumin Makka ne amma ba mahajjaci ba, ko a ina yake a faɗin duniya, wannan yankan da zai yi idan yana da ikon yi, shi ake ce masa layya.
To. To. To ga
Ko ba haka ba? Ai kaga yanzu ba mai magana akan me hukuncinta ba. Ha, wajibi ce, mustahabbi ce, waye, duk ba mai magana ba. Kaga wannan ko shine aka ce to idan mutum zai iya yin wannan layyar, idan ya yi, to yana yin haka ɗin yana da lada mai yawa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, zai samu lada mai yawa. Ka gani? Don haka duk abin da za a yanka ko a soke, ka gani, abin yankan da za a yanka ko a soke ranar Idi, ranar 10 ga watan Zulhijja, har zuwa kwana 3 ga wanda baya Mina, har zuwa kwana 4 ga wanda yake Mina.
To.
Ko wata wannan ga wanda yake Mina. Wancan idan ta ɓangaren abin da ya shafi masu aikin hajji kenan ko?
Wancan aikin hajji
Yauwa. To saboda haka wannan shine lokaci ake yin ta ko?
To.
Yauwa, wannan abin yanka da za a yanka ko kuma abin sokewa, raƙumi kenan. Tunda abubuwan da ake yin yankawa akwai raƙumi wanda shi ba yanka shi ake ba, soke shi ake. Sauran kuma sauran abubuwan su ne ake yanka su. Wannan ita sanin cewa a'a, shin akwai layya a musulunci ko ba layya a musulunci, yana daga cikin zaruriyat na addini. Cewa eh lallai bai ɓuya ba ga wani a cikin addinin nan cewa a cikin layya, a cikin musulunci akwai layya ko babu layya. Tabbas akwai layya. Haka ne ko? Sannan muna ganin cewa ai a musulunci ya gaya mana ai me yasa ake so a yi, kawai ana son mutum ya samu takawa ne. Yin layyan nan ta komar da mutum zuwa ga Allah, ya tuna yadda zai yi wa addinin Allah hidima, ya tuna yadda zai hidimta wa al'umma. Domin al'umma ɗin nan alkhalqu iyalullah. Halitta mutane da kake gani, in muka ce alkhalqu a ammu min al-insan, halitta gaba ɗaya da mutum da sauran halittu gaba ɗaya, Allah yake cewa ai iyalansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyalan Allah ne, amma mafificinku wanda yake amfanar da iyalan Allah. Ko ka amfanar da mutane, ka taimaka musu. Da haka shi a cikin layya akwai nau'i na wata'awanu alal birri wat taqwa, cewa a yi taimako, wato taimakekeniya ɗin nan in kai duk shekara ka kullum abincinka akwai nama a kai, to a mafi karanci a shekarar nan an ware wata rana aka ce to a yanka abin layya. In aka yanka a samu wasu a taimaka musu su ma, wala Allah a tsawon shekarar ba su ci nama ba, musamman yadda ake fama da hali. Za ka ce to idan kai haka za ka samu tsoron Allah, za ka samu takawa. Walakin lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan da kai din zaka samu tsoron, zaka samu takawa, sannan zai zama sababin da Allah zai gafarta maka zunubanka. Saboda haka a nan kaga kenan ita yin layya din ga wanda ya sami iko abu ne wanda yake mustahabbi. Saboda haka a wajen mashuhuri na malamai na Shi'a Imamiyya na makaranta ta Ahlul Baiti, balma wasu kamar su Sahibul Jawahir, kamar su manyan malaman suka ce ma ai ba ma wai mashuhuri ba ne, wannan magana ce wacce take ai ijma'i ne ma. Kamar Sahibul Jawahir ya ce wa ala kulli halin fahiya mustahabbatun istihbaban mu'akkadan ijma'an bi qasimaihi. Ya ce koma dai me yake akwai, ya ce ita layya ba wajibi ba ce. Layya al'amari ne wanda yake mustahabbi, kuma mustahabbin nan mai ƙarfi, yake cewa wannan a kansa ijma'in Shi'a Imamiyya yake.
Al-ijma'an bi qasimaihi, muna da ijma'i kashi biyu. Akwai al-ijma'ul muhassal, akwai al-ijma'ul manqul. Ko wannan al-ijma'ul muhassal shine mutum yayi ya bibi dukkan malaman nan da dukkan waɗanda ijma'in su yana da itibari, an bibiye su aka ga kowa ya ce mustahabbi ne.
Wannan
Wannan kuma al-manqul shine a naƙalto mana aka ce ai duk malaman ma mutaqaddimin din da ijma'in su yake da ma'ana, yake ake la'akari da shi, sun ce mustahabbi ne. Ala ayi halin shine yake cewa wa qad tasalama al-fuqaha'u wal mutasharri'atu bi mukhtalafi tabaqatihim ila zamanil ma'sum alayhi salamu ala dhalika. Ka gani wannan Taharani shi kuma yake cewa ai duk fuqaha'u sun sallama, sun yadda da mutasharri'a cewa ai gaba ita layya abu ne wanda yake ba wajibi ba ne, layya abu ne wanda yake mustahabbi ne. Shi ma mustahabbin kamar yaya? Ai ga wanda ya iya, ga wanda zai iya, yake da iko.
To
Wato mustahabbi ce mai ƙarfi, istihbabun kuma akan wanda zai iya. Ka gani ko? Shi isa zaka ga a ibara ɗin tatabbu'in ka bibi ibarorin malaman, sai ka ji sun ce tustahabbul udhiyatu istihbaban mu'akkadan liman tamakkana minha.
To, Allahu akbar.
Ana so mutum ya layya, istihbabin nan da ake istihbabin nan mai ƙarfi ne, amma gawa ga wanda zai iya.
wanda To.
Kaga wanda ba shi da sukuni, wanda ba zai iya ba, kaga ba buƙatar mutum ya tada hankalinsa. Ko mata a cikin gida ba buƙatar su tada hankalinsu, a ji a yi ta rigima cewa ba a yi layya ba, ba a yanka mana rago ba.
Ai ko an saba.
Yawwa. Aka ce liman tamakkana, sai aka ce kuma man tamakkana min thamaniha wa lam yajidha.
To.
Wanda kuma yana da kuɗin layyar, to amma wala Allah muƙaddara cewa ai yanzu an yi kamfa, an yi ƙarancin dabbobin, babu, muƙaddara ba dabbobin ko sosai, bai ya kewaya ya kewaya bai ma samu dabba da zai siya ba. Sai aka ce to ana so ya yi sadaka da misali, sai a kaddara yanzu da an sami ita dabban nan da bata huce misali 100,000 ba, to sai aka ce wannan gwargwadon kuɗin sai ya sadaka da farashin da kimar abin. Ko idan kuma aka ce ai kamar wannan ana iya samunta 100,000 ko 70,000 ko ba haka ba ne, ko 60, to sai ya ba da 60,000 ɗin ya sadaka.
ko 60, To.
Sai aka ce mustahabbi ne tunda ai yana da ikon zai.
Yana da iko.
Me matsala ba a samu abin layyan ba ne, shi ya karanci.
Allah.
Amma kuma idan an samu abin layyan kuma ya yi tsada, mutum ba zai iya siya ba, ba shi da sukuni, shikenan daman ba wajibi ba ce. A in kana da ikon da za ka siya ko ba haka ba, abu ne wanda yake musabi. Kaga ba kiyasi ba kiyasi za mu ba, amma akwai abin da ake ce masa wato abin da suke ce mana wato ashammul fiqhi.
ba bashi za a
Wani lokacin zaka ga ce ai kaga aikin hajji ma sai aka ce ai man istata'a walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, sai ce sai kana da iko. To a ainihin ka'ida ta musulunci daman sai aka ce a ka'ida ta fiqhu na ahlul baiti shine qubhu taklifi bi ghairi maqdur.
Na'am, Allah ya tama.
Ko ba at-taklifu bi ghairi maqduri qabihun. Ba zai wa Allah ya umarce ka ya dora maka wani nauyi wanda kuma ba za ka iya ba.
Allah ba zai haka ba.
Duk takalifin da aka sa to sharaɗi ne ya zama za ka iya.
Ta
So da haka layya ɗin nan ko da ta wajibi ce, za a ce to sai fa za ka iya, sai kana da iko, sai kana da sukuni.
Allah ga Akar
Ballantana kuma mustahabbi ce, mustahabbin kuma aka ce shi ma ga liman tamakkana minha. Wannan min daruriyati mazhab alal aqalli cewa ai takalifin da za a dora maka in wajibi ne to fa sai za kana da ikon da za ka yi. Na'am, ka gani wannan kenan. Shine aka ce to shikenan yanzu ka ji wannan janibi, sai aka ce to mutum ya za a yi ailayyan nan?
Ta yaya za a yi layyan nan? Shine aka ce ai mutum zai iya yi wa kansa layyan nan, in ya yanka abin yanka sai ya ce ya yi wa kansa da kuma iyalansa da dabba guda ɗaya. In yi haka, wato ba a ce wajibi kowane mutum ɗaya, a ce yanzu kai kana da mata da 'ya'ya, sai a ce ka yanka wa kanka rago ɗaya, matar ka rago ɗaya,
Biyu kenan.
'Ya'yanka ko a'a, ba haka aka ce. In kana da ikon da za ka yi haka fabihi, Ko ba haka, babu matsala in kai haka.
Fa ni'ima.
Amma ba a ce lalle sai ka yi haka ba. Na haka ko abin yanka guda ɗaya ka ɗauka ka yanka, ka ce ka yanka wa kanka da iyalanka dabba guda ɗaya, to shi kenan wannan layyar taka ta yi. Kai ba ma nan ba, aka ce ai ya juzul ishtiraku fi udhiyyatin wahidatin. Ai ya halatta ma a yi tarayya akan dabba guda ɗaya, kuma tarayyan ma shine aka ce wala siyama idza na'am idza azatil adahi wartafa'a thamanuha, musamman idan a ce dabbobin sun karanci ko kuma a'a dabbobin sun yi tsada.
Ya Allah.
Ko ta yadda sun yi tsada, da kai kaɗai watakila sai ka sai rago kaza ka yanka, amma yanzu kuɗin da zaka sai rago adadi kaza ɗin nan a baya yanzu ba su ishe ka ka sai rago guda ɗaya ba. Haka ɗazu nake ganin ko a wasu kafafen yaɗa labarai ana cewa wai ga wai rago da 100,000 kaza misali, ko wanda a 'yan shekarun baya kaɗan nawa za ka sa ka siyi ragon?
Akwai sauƙi.
Ka gani ko? To shine aka ce musamman idan aka sami irin wannan yanayi, tunda ita udhiyya ɗin nan ai ita ma tana daga cikin sha'airullah.
Na'am gata.
Ko suna daga cikin sha'air. Ita layya ɗin dan da nufin cewa akwai tsada, akwai talauci, to kuma kada ya janyo ya zama da mutane an ƙaurace wa layya. A in dai ana da sukuni, in dai mutum zai iya yin layyar, yana da dama, yana da wadatar da zai iya yin layyar, to mustahabbi ne mai ƙarfi, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke faɗa. Akwai waɗanda kawai suka ce mustahabbi ne suka yi shiru, amma dai mafi yawa malamai suna cewa mustahabbi ne istihbaban mu'akkadan, mustahabbi ne mai ƙarfi. Da haka idan aka sami irin wannan yanayi, dabbobi sun yi tsada, to aka ce to musamman ko ma ba su yi tsada ba, ko ma suna nan, aka ce ya halatta mutum da yawa su haɗa. Aka ce kuma ba ma adadin mutanen, ko mutum 1000 ne. Ka gani, wala hadda fi adadil musharikina fi haiwanin wahidin fil
Kenan yanzu makwabta da yan uwa sai ya zama an yi
Yawwa, babu wani adadi. Shi yasa ma muke bada shawara. Ka san da yawa mutanen mu wai sukan yi watanda, amma ban sani ba, wasu ma ba su ɗauka in sun yi watanda ɗin nan ba su ɗauka su layya suka yi ba. Kawai sun ɗauka sun ba da kuɗi ne, sun yi tarayya a cikin yanka wata dabba, rago ne ko sa ne ko raƙumi, kawai don su samu naman da za su ci. To kaga da idan masu yin watandan nan su gane za su iya yin ta watanda saboda an taru da yawa, to amma su yi nufin layya, su yi niyyar cewa yanzu mu da muka tare ɗin nan muka sai rago ɗaya ko sa ɗaya, ba wai kawai mun yi niyyar dan saboda kada mu zo gida iyali yara suna kuka su ba shigo musu da ɗanyen nama gida ba, ba kawai wannan niyyar ba, a'a, da nufin cewa su haɗu ɗin, da nufin cewa fa wannan layya muke, saboda ya halatta a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Baiti mutane da yawa su haɗu su yanka dabba ɗaya da nufin layya. Idan suka yi haka za su samu wannan ladar.
Na'am, wato saboda a samu waccan takawa ɗin, hadafi na asasi.
Na'am. Na'am, kaga wannan magana kenan. Sannan kuma na'am, ita wannan layya ɗin idan aka yi, mutum zai iya yin layya. Kaga kamar yadda muka faɗa, mutum zai iya yin layya ga iyalansa, ya ce wannan layyar ya yi tasa ce da shi da iyalansa, ko ma'ana ladan ya same shi da shi da iyalansa. Ko sannan kuma a iyayensa ne sun mutu, yan uwansa ne, malamansa ne, ko wasu, zai iya ga dama ya ce to kuma na yi layyan nan, Allah ya kai ladan kabarin mahaifina, mahaifiyata, ‘ya'yana ko wasu malamaina, wasu dai mutane waɗanda ya niyyar ya sadaukan musu da wannan ladan, zai iya yin haka. Na'am. Abu na gaba kuma, ai lokacin da ake yin ita wannan layya, cewa mafi, na'am, muna da lokaci ko kafin a tafi hutu? Na'am, cewa lokacin da ake yin ita wannan layya, afdalu awqatil udhiyya ba'da tulu'i shams, bayan rana ta Ta fito shine mafificin lokacin da ake so a yi. Amma wace rana? Shine rana yawman nahari, ranar babbar sallah.
To.
Ko idan ɗan lokaci ya wuce wanda daidai gwargwadon rana ta fito lokacin da ya isa yanzu an yi sallar idi an gama, to wannan lokacin shine ya fi cancanta, shi aka fi so mutum ya yanka abin layya. Amma lokacin zai wuce, mutum yana da lokaci har zuwa kwana 3. Ka gani ko? Har zuwa kwana 3 zai iya yanka abin layya Ba yawwa.
bayan ranar. Eh, wannan.
Ka gani ko? Don haka ba wai sai ranar daga wannan ranar zuwa rana 3.
Duk dama ce.
Yawwa, daga ranar sallah zuwa rana 3, to mutum yana da daman ya layya duk lokacin ta ne, ba shi da wata matsala. Na'am. Sai kuma amma abin da aka fi so, to shine abin da aka fi so din dai a yi ta a ranar sallah din. Yawwa, wannan daidai lokacin da muka faɗa, lokacin da rana ta fito, lokacin da rana ta fito daidai gwargwadon da ya kai yanzu an gama sallar idi, to wannan abin ake so mutum ya yi. Sannan akwai tambaya da mutane suke yawan tambaya cewa wai ita ana sharɗanta, ko ɗazuma tambayoyi da yawa sun zo cewa wai me sharɗan shi abin layyan nan, shin sharaɗi ne sai ya zamanto cewa ba shi da karyayyen ƙaho, lafiyayye ne, mai ƙiba ne, kaza kaza? Sai a ce to a nan shine ita layyan nan kamar yadda muka faɗa, muka ce tun farko, muka ce layya kala biyu ce. Akwai layya ta wajibi wacce ake yin ta a hajji na tamattu'i ga mutanen da suke Mina bayan sun yi alwuqufu bil Arafa, bi Arafa, sun yi tsayuwa Arafa, suka tafi Muzdalifa baina tulu'aini da magariba suka tafi Muzdalifa ko amma lokacin tsayawa na wajibi shine daga lokacin da alfijir ya keto zuwa lokacin da rana ta keto. Daga nan za su huce su tafi Mina, su zarce jamra. In suka tafi jamra ɗin nan, al'aqaba al-kubra, za su jefe ta. In suka yi jifan nan, ko ba haka ba, abu na gaba menene za su sai su yanka.
To.
Wannan yankan da za su yi ga wanda yake hajji na tamattu'i shine aka sharɗanta masa cewa dabban nan ta zama kaza, ta zama kaza, kada ta zama yawwa, kada ta zama kahonta karyayye, kada ta zama kaza, shine ake faɗa haka.
wannan da ake zama Lafiyayya.
Yawwa. Amma a nan a ita wannan layya ta Mustahabbi wacce kowa zai iya yi, ita suka ce ba a sharɗanta duk waɗancan sharɗan ba.
gida.
Ko ba haka ba ne? Amma akwai abin da daman da me ake layya, aka ce kaga mutum ba zai yanka kifi ya ce ya yi layya ba, mutum ba zai yanka kaza ko agwagwa ko zakara ya ce ya yi layya ba. Akwai dabbobin su ne al'an'amu thalathatu.
To, na'am.
Waɗannan dabbobin ni'ima guda uku su ne al'ibilu wal baqaru wal ghanamu, shine raƙuma da shanu da kuma awakai da tumakai.
Na'am.
Waɗannan su ne ake yin layya da su. Ka gani ko? Don haka mutum ba zai yanka wani waɗannan ba ya ce ya yi layya. Sannan sharaɗin da aka riga aka faɗa a kansu bisa ihtiyaɗi ma yawanci malamai suka faɗa shine aka ce raƙumi in za ka yanka a tabbata ya cika shekara 5, wato ya kammala shekara 5. Raƙumi in za a soke shi, in za a soke raƙumi a layya da shi, to a tabbata ya kammala shekara 5, ya shiga ta shida kenan. Wato in ya cika shekara 5, kaga yanzu daga ya ɗora kwana ɗaya, yanzu ya shiga cikin shekara ta shida kenan.
Ya isa suka kenan.
Ko wa min al-baqari wal ma'azi, ko ba haka ba?
Na'am.
Shi kuma shanu da kuma Da kuma awakai, shanu da awakai, su kuma ma akmala thaniyata, wato waɗanda suka cika shekara 2, wato sun cika shekara 2 cif cif, kaga yanzu suna shekara ta 3 kenan ko?
Shanukai. Gafarta malam.
To amma kuma abin da ya shafi tumakai kuma, tumakai kuma su kuma akwai waɗanda suka ce su cika shekara, kamar wata fatawa ta sai da ka'id da na gani cewa su cika shekara.
Cika shekara guda.
Yawwa, amma wannan fatawa ta sai da Sistani shine ma akmala shahara sabi'a, wanda in dai tunkiya ce, to in ta cika wata 7, Idan ta cika wata 7 to za a yi wannan layya da ita. Amma bayan haka wala yushtaratu fil udhiyati min al awsafi ma yushtaratu fil hadiyil wajib.
Na'am.
Ba a sharɗanta cewa ita wannan layyar ba, ba a sharɗanta mata waɗannan sharuɗa da aka sharɗanta a wancan hadaya wacce ake yi ga mahajjata ba. Don haka za a iya yi da wanda yake mai ido, dabbar da take mai ido ɗaya, za a iya yi da gurguwa, za a iya yi da mai yankakken kunne, za a iya yi da wacce ƙahonta yake karyayye, za a iya yi da fiɗiyayya, za a iya yi kuma da dabbar da take ramammiya. Duk da cewa an fi so in za ka yi ɗin ya zama kayi da mai cikakkiyar halitta.
Na'am.
Amma ba wajibi ba ne. Ma'ana in kana da ɗan ramamman ɗan bunsurunka ko ramamman ragonka ko ba haka ba, ko wata ramammiyar akuyarka ko saniya ko wani abu, za ka iya layya da ta, ko ƙashinta ya To ka gani wannan layya ɗin ta mustahabbi.
gefe, Ba ka ce a gaba te. To.
Na'am.
Allah amma sa.
Wannan kenan. Sai aka ce kuma daga wani wasu adabu ne cewa a ai ba a san mutum yukrahu an ya kuna mimma rabbahu. Mutum ka zo ka reni dabba, rago, kullum za ka shiga ka kai masa abinci, yana ganin ka wataƙila ma ya taho da gudu ya ga mai bashi abinci. A san da kake ciyar da shi wataƙila ya saba da kai ma, in ya ganka wataƙila yana tunkuyin wasu, kai ba tunkuyin ka saboda kana kai masa abinci. Sai kuma ka je da zarbe bai wuka a kama shi a yanka shi. Sai aka ce to ba a san, makaruhi ne, ba haramun ba ne, amma an fi so ba a san ya zama wanda kare ne shi kuma ka zo ka yanka shi.
Wato sai ka ba wani malami kenan.
To ala ayyi halin.
Sai ya yanka.
Na to a wannan kaga ta yanda ake ita wannan ta abin da ya shafi ita wannan na'am layya kenan ko?
Na'am, to bisa kuma dukkan alamu ana mana ishara.
Na'am.
Lokacin tafiya hutu ya gabata Malam, insha Allah.
Babu laifi.
In mun dawo sai a dora.
To Allah ya samu dace.
To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin mu ɗora wannan bahasi tare da ku insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku insha Allah dangane da bayanin da kuke yi akan abin da ya shafi ita wannan ibada ta layya kenan insha Allah.
Na'am. To muna dai ta magana akan ita wannan layya wacce take mun yi bayani a farko cewa abu ne wanda yake mustahabbi a yi ita wannan layya ko, sannan kuma mustahabbancin ta ga wanda yake da ikon yi, ga wanda yake da wadatar da zai yi ita layya din. Ka gani?
No.
To sannan kuma yanzu muna magana cewa ana so kuma ana so mutum idan ya yi layyan nan so ake ko tattara ya cinye naman fa ba za a ce ya ci haramun ba. Amma sai aka ce ana so, ya halatta ga shi wanda yake ya yi layya, sai aka ce ya halatta gare shi ya zama ya raba dabban nan gida uku, ko ya kaso ɗaya ya zama nasa ne da shi da iyalinsa, ko nasa ne ko kuma iyalinsa.
To.
Kaso kuma na biyu ya zama ya ba al'ummar musulmi waɗanda yake so daga cikin musulmi, ma'ana waɗanda ya ga damar ya ba su a cikin musulmi. Tunda ya ba zai yi wa a ce in ya yanka nama duk musulmi sai ya raba masa ba. A waɗanda ya ga ya kamata ya ba su ya je ya rarraba musu wannan kaga ko yauwa.
Kan maƙwabta da sauran 'yan uwa.
Sai aka ce kuma al'ahwad, abin da ya fi aka fi ihtiyadi na mustahabi, abin da aka fi so shine wannan ɗaya kaso ɗin ya je ya ba wa fuqara il muslimina, ya ba wa talakawan musulmai.
To.
To don aka ware zumunci za a yi misali waɗanda kake so ka in ka shiga da ɗaya kaso ɗaya cikin gida ko ba haka ba, kaso ɗaya kuma ka duba waɗanda kake mutunci da su, wala Allah waɗanda kake son ka ba su ka ba su, to su kuma sauran mabukata yaya za a yi?
Wani kaso ɗaya, eh. Riga
Za aka ce to abin da aka fi so shine ya samu talakawa na musulmai ya raba maka musu kaso na ɗaya. Wannan kaso uku ɗin da aka ce a kasa ana son a yi haka ne.
To.
Ko ba haka ba ne? Sannan kuma aka ce ita kanta fatar abin layyar so ake yi a yi sadaka da ita.
To.
Wato ba wai haramun ba ne in mutum ya sayar, amma an ce an fi so ana son mutum ya yi sadaka da fatar.
A fata, eh, na'am.
Yauwa, na'am.
Sannan ya halatta mutum ya aje ta a mai da ita a buzun sallah. Ko ba haka ba ne?
Gata malam, buzu ko dai Fata.
Eh. Yawwa.
Gata malam.
Ka gani ko buzu ko
Bayan da zai ce wai kai ka iya hawan buzu.
Ko?
Gata malam, eh.
Na'am. To ala ayyi halin wannan kenan.
Gata malam.
Sannan idan mutum aka yi masa layya ɗin nan, to kaga shi ma wannan akwai wasu baiwan Allah da suka yi tambaya cewa wai yaro aka haifa, wai ran ya kama ran sallah ne sunansa.
To.
Ran sallah ne.
Masha
Shi kenan da mai gidan ya zo da abin layya ya yanka, shi ne shi kuma ya ba shi da sukunin da zai ko dai ya yanka wannan ragon a matsayin ragon layya ko kuma ya zama da ragon suna ne. To da yake masa Allah cikin gidan Su a al'adan Bahaushe ko in ce wasu guraren, in aka yanka aƙiƙa ragon suna, to shi kenan sai su za su yi tasarrufi da shi.
Allah gata. To shi ma akwai na kasuwa daban-daban.
Kamar mai jegon ita ce take da suke da ikon yadda za a yi wannan.
Eh, sosai. Allah gata malam.
Cewa to menene hukunci? Cewa a ayin dai mutum aka yi masa layya to ya wadatar akan aƙiƙa ɗin nan.
To ga wata.
Ma'ana yanzu da ya zo ce to na yanka wannan abin layyar gani kaina da mutanen gidana, to wannan da aka haife shi ɗin nan in ba ya masa aƙiƙa ba, to aƙiƙa to yanzu shi kenan ba sai an masa aƙiƙa ba, wannan layyar ta wadatar da shi.
Yana ciki. Ga wata malam. Kuma su 'yan gidan za su fahimci haka kenan.
Ka gani ko? Yauwa, ai su gane, ai yanzu muna gaya musu ne su gane haka.
Akar makalla.
Wai bayani ake ci ga inda yake a shari'a.
Kenan ka sayi rigima. Ai abin da yake kasan akwai kaso kaso da ake bada ɓangarori.
Da yake wani lokacin shi ban sani ba ne me yake faruwa. Ban sani ba ko kuma talauci ne ya daɗe a cikin al'ummar mu, ban sani ba, ko kuma a dai al'ada ce kawai ta zama haka, ko ma ba da talaucin ba.
Allah gata malam.
Kawai abin da aka ɗauka an yi hakika to kawai wata dama ce ta mu tara mu samu naman ci. In an yi layya wata dama ce na mu abin.
Allah gata malam. Na'am,
Amma kaga yanzu misali wanda ko da yaushe suna cin naman, kaga naman ba zai zama wani kayan gabas ba.
Eh, sosai.
Ko?
Gaskiya.
To ala ayyi halin dai musamman dai da yanayi da ake din, wani yana cewa din ai ba ma wai nama ba.
Kenan sai ya musu bayani dai kenan kayan ya kai ga-
Abincin ci din ma mutane ba sa samun yadda za su ci abincin so uku, ballantana kuma ma su yi magana ƙara da nama.
Na'am. Allah gata malam.
Allah ya yi mana. Ka gani? To saboda haka akwai addu'a wannan duk in aka zo yanka akwai hukunce hukuncen yanka wannan, ko ba haka ba, wanda na cewa dabba ta kalla alƙibla ɗin nan da mun nuna a wancan shirin baya.
Eh, sosai.
Kuma wala Allah za a maimaita shi yadda ake yin yanka din da sauransu da yadda ya kamata a fuskanta. Amma akwai addu'a ta ma'athura wacce ake so mutum in so samu ne lokacin yanka din ya karanta wannan addu'a daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewa lokacin yayin da ake yanka dabba mutum ya ce bayan ya bismillah nan ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati. Shi manzo Allah haka ya faɗa. Manzo Allah da ya zo ya yanka ya faɗi sunan Allah, ya ce Allah ka karɓi wannan layyar ga Annabi Muhammadu wacce ya yi wa kansa da iyalansa kuma da al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana layya. Muna godiya ga ma'aiki, Allah ya ƙara ɗaukakar daraja.
Ilahi.
Na'am. Imam Ali alaihi salam shi ma da ya zo yin yanka ya yi wannan addu'a bismillahi wa billahi wallahu bismillahi wallahu akbar.
Na'am.
Na'am, ga ta nan bismillahi wallahu akbar wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahu akbar. Kaga wannan addu'a da Imamu Ali alaihi salam ya karanta lokacin da zai yi layyan nan. Duk wanda mutum ya samu to babu matsala, yana iya. Akwai wasu ma addu'o'in da fuskoki daban-daban da mutum zai yi akan abin da ya shafi layya. Kaga wannan a taƙaice kenan akan abin da ya shafi wannan layya.
Na'am, afwan gata Malam, duk da yake lokaci na ta tafiya.
Na'am.
Ma'ana a nan za mu iya cewa ga al'ada wani lokaci akwai kamar hakan ga misali a unguwa za a ga cewa akwai malami na musamman, shi dama duk gida shi haka sai ya zama sun hiddo abin yankansu shi ne yake ta yanka. To a nan misali ya zai yi kenan, zai haɗa malamin ya karanta ko shi sai ya tsaye ne sa'ad da malam zai karanta sai ya karanta wannan addu'a in ya kasance irin haka ne.
To dama a shi layyan aka ce ma ai ba a yanka umuman yanka dabba ba a sharɗanta cewa a'a.
To.
Almuhimmu wa zai ne zai iya karanta. Aka ce namiji zai iya yi, mace zai iya yi, malami zai iya, almajiri yanka, eh, idan shi zai yanka.
Wannan in shi ga kai ne in zai yanka. To in ya kasance irin wancan.
Yauwa, ka gani shi idan ya karanta wannan bismillah din, in shi mai yanka ya riga ya karanta bismillah, yauwa, na'am, shi na'am, shine nake so na ce shi mai yankan idan ya riga a nan mun ga wasu malaman za su je gurin yanka, ba su za su yanka dabba ba, amma mai yankan in yayi bismillah ko sai su karanta, suna karanta wannan addu'a din lokacin da yake yanka.
Al'ada, Ya zama al'ada a unguwa in ga ka yanka sai ga malami sai ga kamar ka abin nan. Na'am malam. Eh, na'am. Ahsantum malam. To na'am.
Wala Allah shi mai yankan kawai ya zai iya cewa Bismillahir rahmanir rahim, ba lalle ne ma yayi karatun da zai iya zai wa in ya karanta almuhimmi ita wannan dabba ta halatta da aka ce bismillah, aka ambaci sunan Allah, haka ne ko?
Na'am. Ba lalle sai ka mai ishara ba kenan tunda an ba shi girman shi. Na'am. Eh, na'am. Eh,
To don haka wannan karanta addu'a din raja'an din mutum ya karanta babu wata matsala.
Shi ko kuma
Shi mutumin mai ba mai yankan ba, shi mai yanka in ya karanta bismillah ya faɗi sunan Allah nan, to babu laifi don wannan ya karanta wannan addu'a.
Ahsant. Na'am malam. To babu laifi malam.
Yauwa, na'am, na'am.
Dan ka abin ya kawo ɗan abin nan.
Sannan kaga wannan muka ce za mu tsaya akan abin da ya shafi maganar layya a taƙaice, kaga mun faɗe ta yadda ake yin layya.
Eh, to. To. Na'am malam.
Yauwa, sai kuma abin da ya shafi wato ainihin sallar idi.
To.
Sallar idi ita ma ba za mu tsawaita magana a ciki ba.
Yake lokacin da ya abin nan.
Ba za mu tsawaita magana a ciki ba.
Eh, na'am malam.
Sallar idi na farko a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a zamanul ghaiba, zamanin nan da Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif baya tare da mu, rayuwa ta baya tare da mu, za mu ce yayi gaiba, ya faku ko.
To. Ta'ala farjahu sharif. Na'am. Zahiri.
To a wannan zamani sallar idi wato mustahabbi ne, abu ne wanda yake mustahabbi ko, abu ne wanda yake mustahabbi da sallar idi ta karama da kuma sallar idi ta babbar sallah.
To. Na'am.
Ka gani? Sannan ita kuma wannan sallar sallah ce ta kabarbari, sallah ce raka'a biyu kamar yadda ake yin sallar asuba.
Na'am malam.
Sallah ce raka'a biyu kamar yadda ake yin sallar asuba.
Asuba. Na'am.
Illa iyaka ta bambanta da ita ta ɓangaren cewa raka'a farko bayan kabbara harama da karatun sura da fatiha, afwan fatiha da sura, to kuma ana yin kabarbari guda biyar.
To ga wata.
Raka'a ta biyu kuma bayan fatiha da sura ana yin kabarbari guda huɗu.
Na'am.
Bayan kowace kabbara ana yi mata alkunuti.
To.
Ko bayan kowace kabbara ana yi mata alkunuti. In aka yi wannan shikenan yanzu mun an yi, aka yi alkunuti.
Ka shigar da sallar idi.
Raka'a ta farko an yi kabbara harama, an karanta fatiha da sura, aka tafi aka yi kowace bayan kowace kabbara aka yi mata alkunuti. Haka ne ko? Raka'a ta farko in yi dalla dalla. Raka'a ta farko za a karanta fatiha da sura, sai a yi kabarbari guda biyar.
Na'am.
Bayan kowace kabbara za a karanta, za a yi alkunuti. Alkunutin nan duk abin da ya sawwaka na addu'a shi za a karanta a wannan alkunuti.
Ba ƙayyade ba. Na'am.
Yawwa, in aka yi kabbara ta biyar sai a yi alkunuti, sai a yi kuma ruku'u, a yi sujjada guda biyu, a ɗago, a miƙe tsaye ko. In aka miƙe tsaye sai a ƙara karanta fatiha da sura.
Da sura.
In aka karanta fatiha da sura sai a karanta kabarbari guda huɗu.
Na'am.
Waɗannan kabarbari guda huɗu ɗin kowace kabbara in an yi ta za a yi alƙunuti. Alƙunutin nan shine a yi addu'a da abin da ya sawwaka.
Na'am malam.
Ka gani in aka yi kabbara ta huɗu aka yi alƙunuti, sai kuma a tafi a yi ruku'u, a yi sujada guda biyu, sai a yi zama na tashahhud, sai a yi sallama.
To.
Shikenan yanzu an yi sallar idi.
Na'am.
Haka ne ko? Amma sai aka ce amma mustahabbi ne alƙunuti ɗin nan akwai wanda aka fi so a karanta.
To.
An ce alƙunuti yajzi fil qunuti ayyu du'a'in aw dhikrin ya'ti bihi.
Na'am malam.
A cikin alƙunutin nan dukkan addu'a ko wani zikiri in ka yi, misali in ka ce bayan ka kabbara harama ko ka yi kabbara harama sai ka karanta fatiha, ka karanta sura. Da karanta fatiha ka karanta sura sai ka ce Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Muhammad. Na'am.
Allahu akbar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Na'am.
Allahu akbar, astaghfirullah rabbi wa atubu ilai.
Na'am.
Allahu akbar. Misali nake bayarwa.
Na'am malam.
Ka gani duk addu'ar da kai zikiri ne ko abin nan yayi.
Addu'o'i, eh. Na'am.
Amma sai aka ce abin da aka fi so walakinnal afdala, amma abin da ya fi Shine qira'atu hadha du'a, karanta wannan du'a shine Allahumma ahlal kibriya wal azama wa ahlal judi wal jabarut wa ahlal afwi war rahma wa ahlal taqwa wal maghfira as'aluka bihaqqi hadha al yawm alladhi ja'altahu lil muslimina 'ida wa li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم.
Na'am malam. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
اللهم إني أسألك خير ما سألك bihi ibaduka salihun wa a'udhu bika mimma ista'adha minhu ibaduka salihun.
Na'am.
Wannan addu'a ake so mutum ya karanta a duk bayan alƙunutin. Kaga kenan zai karanta ta sau 9 kenan.
Na'am, gata malam.
Haka ne, tunda a raka'a ta farko bayan karatun Fatiha da sura za a yi alƙunu kabbara guda 5 bayan kowace kabbara alƙunuti.
Da guda biyar. Na'am, sosai.
Ko sannan a raka'a ta biyu za a yi kabbara guda 4 bayan kowace kabbara alƙunuti. Kaga kenan za a yi wannan alƙunutin guda 4 kenan.
Guda huɗu.
Kaga ya zama 9 kenan.
Ƙwarai.
Ita wannan sallah ta idi kuma yawwa, ita kuma ita wannan sallah ta idi din, kamar yadda muka gani za a iya yin ta jam'i kuma za a iya yin ta furada.
Na'am malam. To gata.
Za a iya yin ta ba za a iya yin ta ɗaiɗaiku kuma za a iya yin ta jam'i.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda muka taɓa ishara, muka taɓa nuni, muke cewa kamar misali a ainihin fatawa ta Sayyid Ali Khamenei, ita jan sallah ɗin ta idi kamar yana daga wani cikin shu'uni na wilayatul waliyul faqih, alwaliyul faqih.
Na'am. Hafizahullah. Na'am.
Dan haka idan ko dai alwaliyul faqih ɗin ne ya tsaye da ita ko kuma waɗanda ya sa a matsayin limamai.
To na'am.
Ko abin da ake nufi waɗanda aka sanya su limamai bisa doka. In muka faɗi haka za a fi sauƙin ganewa.
Gata. Rasman, na'am. To na'am gata.
Ko ba haka ba, to za su iya yin wannan sallar idi ɗin a guraren da aka shakasa.
Ayyana.
Daga cikin dalilai kaga ai ko hatta wannan suna da shi a babu bambanci. Magana ta sallar idi wata alama ce ta haɗin kai.
Na'am wallah.
Misali na mutum yana iya cewa to an ce za a iya yin ta furada. A idan a zamanin a lokacin huduri ne na imami masumi, to kaga wannan idan ya tsaye da ita wajibi ne.
Aka ƙetowa. Gafata malam. To sai ka fito.
Ko ba haka ba. Amma a wannan lokaci din idan za a yi ta jama'a din, to shine wancan sharaɗin cewa ko dai alwaliyul faqih ko kuma waɗanda ya nasaba a matsayin limamai sai su yi sallah raja'an.
Shi na'am. Na'am. Gafata, na'am, sosai.
Ko ba haka ba ne, su yi sallah raja'an.
Na'am.
Ko in ba haka ba kuma shikenan mutane su je su sallar su furada. Ko kuma in za su yi jama'a ɗin, musamman wala Allah guraren da yadda ɗin alwaliyu faqihi bai kai ba, ko ba haka ba, ƙudura ɗin alwaliyul faqih ba ta kai ba wajen, kaga kenan mutane za su iya raja al-matsalubiyya da fatan Allah ta'ala ya sa abin da ake nema a sallah ɗin an samu.
Cikin unguwanni. Allah gata malam. Na'am malam. Na'am.
Amma ba wai da nufin cewa a haƙiƙanin ita wannan sallar idin da ake so a yi ita ce suka samu suka gudanar ba. Amma ala ayi halin an yi ta raja'an, fatan Allah ta'ala ya ba da abin da ake nema.
Na'am. Ya amince mana. Na'am.
Kaga shi ma a taƙaice kenan wannan sallah ta idi ɗin muka faɗi abin da za a yi ta, tunda abu ne shi ma wanda yake mustahabbi a yi ita wannan sallah idi.
Na ji wannan ɓangare.
Abu na ɗaya, abu na ƙarshe da nake son, muna da lokaci ko?
Eh, akwai sauran lokaci.
Yawwa.
To gata malam, ban san wannan abin da kuke so ku faɗi ba. To nan kamar wajen tahiya sallar idi ɗin nan, ko akwai kayan da aka fi so a sa kenan?
Na. A shi mustahabbi ne dama ai mutum ya sanya kaya masu kyau.
To.
Ko in yana da sababbi ya sa, in babu shi ya wanke tsohonsa ya sa. Akwai da yake ina son na yi squeezing ɗin abin, na ɗan tattare abin na faɗa, saboda akwai abu guda biyu da ya rage min cewa su ma na mustahabbi ne.
A taƙaice, eh.
Waɗannan abubuwa ne na mustahabbi, shine cewa ranar idi akwai azkar, wasu zikirirrika da ake yi.
To. Na'am.
Ko su waɗannan zikirirrika da ake shine aka ce ana so ranar idi ga wanda yake Mina, mahajjaci kenan ko, bayan sallah 15 wacce farkonta za ta fara daga azahar ɗin ranar idi da ƙarshenta kuma zai zama asubar ranar 13 ga watan Zulhijja.
To. To.
Duk bayan kowace sallah, kaga in ka lissafa, kaga azahar ranar idi ɗaya ko la'asar ɗin ranar idi ko a magariba da isha ta ranar idi, kaga sallah huɗu kenan ranar idi, ko sallah huɗu kenan ranar idi.
Mhm. Na'am. Mm. Eh. Mhm. Magariba da isha. Mhm. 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 Ƙwarai. Sallah huɗu, eh, sosai.
Kaga ranar 11 sallah biyar, muna da sallah biyar.
Eh, asuba kenan. To, da sallah biyar, eh, ƙwarai.
Ka fahimce ni ko?
Mhm. Sai azahar da la'asar.
Ranar 12, ranar 12 muna da nawa?
Mhm. Bakwai kenan. Azahar da la'asar.
Muna da sallah guda biyar.
Bakwai. Mhm.
Kaga in aka haɗa muna da sallah 14. Ranar 11 da 12 biyar biyar, ranar idi huɗu.
Mhm.
To ranar 13 asuba in muka haɗa sallah 15.
Mhm. Mhm. To.
To aka ce ana so mutum bayan sallah guda 15 wacce za ta fara daga azahar ɗin ranar idi zuwa asubar ranar 13 ga watan Zulhijja, to bayan kowace sallah ya karanta waɗannan kabarbari
Mhm. To, wanda yake can Mina.
waɗanda za mu faɗa. Na mutumin da yake Mina kenan.
Na'am.
Waɗanda kuma suke ba a Mina suke ba, a sauran gurare suke, a ko'ina suke a faɗin duniya, su kuma bayan salloli guda 10.
Mhm. To.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Shine azahar ɗin ranar idi da kuma menene, da kuma asubar ranar 12, ba 13 ba, da asubar ranar 12.
Mhm. Mm. To. To, akramaka. Sha biyu to.
In suka yi haka, ranar idi raka'a 4, ranar 10 raka'a 5, ranar 11 raka'a 5, kaga nawa kenan?
Mhm. Mhm. Sallah. Mhm. Mhm.
Afuwan,
Sallah. Mhm.
na'am, haka ne ko kana lissafin ba daidai ba?
Mhm. Mhm.
Su bayan salloli 10 aka ce, an ka haɗa ranar 11 da 12 raka'a 10, haka ne ko?
Eh. Mm. Mhm.
To shine zuwa ran 12 ɗin nan, afuwan, ran 12 asubar ranar 12, in ka haɗa ranar 10 sallah 4, ranar 11 sallah 5, in ka haɗa tara kenan, ranar 12 asuba in aka haɗa ta ba mu 10 kenan.
Mhm. 10.
A'a, 10 daidai cin Malam Abdullahi.
Allah gata malam.
Eh, a'a, banda asubar ranar idi.
Biyar biyar sau biyu. A banda eh, to kuma eh, haka yake.
Ranar idi ba asuba, ranar azahar muka ce, ai da Asabar muka ce.
Eh, sosai.
Ranar sallah, ranar idi, ran 10 ga wata daga azahar.
Mhm. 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 Mhm.
Ranar 11 kaga muna da sallah 5, tara kenan.
Mhm.
Ranar 12 zuwa bayan asuba, daga asuba, kaga an gama kenan.
Mhm. Bayan so eh, eh, sosai, eh, hasa.
Kaga an yi bayan sallah 10 kenan.
Eh, an ciki, eh, banda azahar da la'asar da magriba, eh.
Shine aka ce to mutum ya karanta waɗannan kabarbari, mustahabi ne a waɗannan kabarbari.
Mhm. Ahsant. Mhm.
Shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallahu, wallahu akbar, ko wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, alhamdulillahi ala ma hadana, Allahu akbar ala ma razaqana min bahimatil an'am, walhamdulillahi ala ma ablana.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan na babbar sallah ne ko? Tunda da ita muke magana.
To, wanda ke na wanga na Mina ne ko na gida ne?
Eh, na babbar sallah ne, ai ba na ƙaramar sallah ba. Na ƙaramar sallah akwai ɗan abu da yake bata kai wannan yawa ba.
Eh, wai abin da cani wannan kun ce akwai na Mina, akwai wanda suke can Mina.
Na'am. A'a, duk abin ake karanta adadin yaushe za a so nawa za a yi, shine aka ce wanda yake Mina zai yi waɗannan kabarbari guda 10 bayan sallah 15, wanda kuma ba a Mina yake ba zai yi waɗannan kabarbari bayan salloli guda 10.
Ahsant. Da to.
Muka ce daga azahar ɗin ranar idi zuwa asubar ranar 12, shi kuma na Mina daga azahar ɗin ranar idi zuwa asubar ranar 13 ga watan Zulhijja.
Mhm. Mhm. Ahsant.
Haka ne ko?
Haka yake gata malam.
To saboda haka shine idan ya haka yayi wannan zikirrika zai karanta. Sai aka ce kuma wannan kabarbari din da aka faɗa, aka ce ma ana son mutum ya yi ta maimaita su bayan na fulfulu haka a cikin waɗannan dai kwanaki ɗin.
Mhm. To. Mhm. Na'am.
Ana so mutum ya ringa maimaita waɗannan.
Mhm.
Duk abubuwa ne na mustahabi da neman kusanci da Allah da kuma samun lada da muke faffada.
Na'am. Mhm.
Abu na ƙarshe kafin lokaci ya cin mana, abin da zan yi nuni isa da shi shine, shi ma ana ta tambaya ku, duk da cewa duk shekara muka yi nuni muka yi ishara, muna yin nuni a kansa cewa akwai abubuwa kamar guda 14 ko 15 waɗanda suka haramta ga ainihin a ci su a jikin dabba.
Mhm. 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 To.
Abu gurguje, na farko jini ya haramta a ci shi, ba a cin jini, haramun ne cin jini.
To. Mhm. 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 Ƙwarai.
Alƙadib shine al'aura wanda take ta dabba namiji, da kuma alfarji shine dabba mace, al'aurar mace dabba mace da kuma al'aurar dabban namiji, ko ba haka ba, ya haramta a ci.
Mhm. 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 Mhm.
Da kuma abin da ake ce mata mahaifa, ita ma ya haramta a ci mahaifa, da kuma abin da ake ce masa ƙari, ko ƙari shi ma ya haramta a ci shi, da kuma marena.
Mhm. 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 Mhm.
Maraina na dabba su ma bai halatta a ci su ba. Suka ce a cikin ƙwaƙwalwa wai akwai wani ɗigo wanda yake ana ce masa khazatu dima. Suka ce habbatun fi wasaɗin dimagi bi miqdaril hummusa. Sun ce wata ƙwaya ce a tsakiyar ƙwaƙwalwa, suka ce da ta kai kamar haka, kamar girman abin nan ɗin ɗan yatsa. Suka ce bai halatta a ci ba.
To kamar mai wake-wake.
Eh, haka sun faɗi abinta ne da yake mahauta, wala Allah sun san waɗannan abubuwa ɗin, ko ba haka ba. Da kuma laka annuha wa huwa khaytun abyadu wasat qifari zahar, cewa da laka suka ce wani kaman zare-zare ne fari a tsakiyar ƙashin baya. Laka kenan ake ce mata, ko suka ce ita ma wannan ya halatta. Na'am, ya halatta a ci. To kuma aka ce al'albawani wahuma asabatani aridatani safrawani mumtaddatani ala zahari min ar-raqaba. Wasu na cewa wannan aika shekara kenan. Sun ce wasu irin kaman jijiyoyi ne yalo-yalo, waɗanda suke yalo-yalo, waɗanda suka taho yau tun daga wuya suka tafi har zuwa jela. Cewa ya halatta, ya haramta.
Ina ne suke?
Ya sun taho tun daga ainihin wuya har zuwa baya, har zuwa menene, a kan bayan dabba Ko ba haka ba, amma a sama sun tarar da wuya, a ƙasa kuma sun tarar da bindi.
Bayan dabba take.
Haka ne ko?
Eh, haka ne.
Sakkwatawa su gane abin da nake faɗa.
Ahsantu malam. Ta fito ga
Yawwa. Abu na 10 shi kuma almarara, matsarmama, ko ba haka ba? Matsarmama.
Mafitsara.
Eh, matsarmama.
To.
Eh, maɗaciya.
Matsa,
Yawwa, matsarmama wanda ake ce maɗaciya, shi ma ya haramta a ci.
Maɗaciya, eh, sosai.
At-tahal shi kuma muna ce masa saifa, ko ana ce masa saifa. Za a ganta ta yi kama da hanta jaje jaje ɗin nan mai kaman jini jini.
To.
Ana ce mata saifa, ban san wani guraren ba, amma mu dai a Kano in muka ce saifa mun an gane abin da muke nufi.
Allah
Saboda haka waɗanda ba su gane ba su tambaye Kanawa me ake me ake nufi da saifa.
Su duba kamus kenan.
Aka ce
Ba hanta ba ke ne, ba huhu Kuma ba huhu ba.
A'a, ba hanta ba ne. Hanta ana cinta. Ita wannan saifa ita ma wata aba ce za ka ganta za ka ganta ja ce kamar jini.
To, na'am. Maƙaiƙaiciya ko? To.
Ko ba haka ba? Akwai almathana, ita ce mafitsara da kuke so ku faɗa tun ɗazu.
Na'am.
Da kuma
Wacce maƙaiƙaiciya ake ce mata ga
Ala ayyi halin in haka ake faɗa a wajen ku kaga ba matsala, sai a gane.
Ga ta
Ko da almathana shine muka faɗa, mafitsara. Yawwa. Sai kuma hadaqatul ain, wato ƙwayar ido.
To. Eh, wannan haka
Eh, ƙwayar ido. Ban sani ba ita ma akwai wata suna daban.
A'a, ita wannan ai duk suna.
To hadaqatul ain ake ta ma bai halatta a ci ba. Sai aka ce kuma abu na 14, ma yakunu baina hafiril haiwani. Akwai abin da yake tsakanin kofato na dabbobi. Sai ma ka ce wannan abin da yake tsakanin abin kofato ɗin nan. Sai aka ce to abin da yake tsakanin kofatan shi ma bai halatta a ci ba.
Na tsakiya ke.
Ka gani? Na'am. To ala ayi halin kaga kenan.
Wannan marufin kenan na dabba.
Na'am. Na'am. To. Na'am.
Kawun marufin na kofato kenan ko kuma tsakiyar?
Eh, abin da ke tsakani aka ce ba murfin ba.
To.
Ko ba haka ba? Kaga inda abin da ya rufe ɗin ne shine, ko ba haka ba, abin da yake tsakanin kofato din shine aka ce ya haramta a ciki a ci waɗannan abin nan.
Na tsakiyar shi.
Na'am.
Na'am.
To ala ayi halin wannan shine a gurguje abubuwan da aka ce bai halatta ba a ci ba. Mu zo a shirye da mu nuna wanda a baya mun dan nunnuna cewa ai ga abin da ake nufi da su waɗannan abubuwa.
Wato hotunan su kenan.
Eh, ga gurin da suke yi, ga gurin da suke da sauransu. To ala ayi halin a bisa ita wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, su ne abubuwan da yake ya haramta A jikin dabba a ci su.
A jikin dabba. Wannan sawa'un ta layya ce ko ba ta layya
Yauwa, wannan bai keɓanta da lokacin layya ba.
To ga wata
Bai keɓanta da lokacin layya ba ko lokacin kawai dabba. Muhimmi haramci din shine cewa ya haramta a ci su sau duk dabbar da aka yanka ya haramta a ci waɗannan abubuwa.
Muna godiya ga wata.
Na'am.
An mana ishara lokacin Muna godiya sosai insha Allah.
To babu laifi insha Allah. To Allah ya samu dace.
To masu kallo, za mu sake koma hutu. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana.
Da fatan za ku dakace mu.